Ke ce ruhina.
Ina iyaye ko ɗalibai da ke son samun wato ilimin kiwon lafiya da kimiyya da fasaha? Ku garzayo farfajiyan Kwalejin Kiwon Lafiya, Kimiyya da Fasaha, wacce aka fi sani da Muwanshat College of Health Science and Technology, Jalingo, don samar da ingantaccen ilimi kan kiwon lafiya, kimiyya da fasaha. Kuna iya garzayowa kai tsaye makarantar wacce ke lamba 2 kan hanyar Mafindi daura da Barde Way, ko in ce PDP Roundabout, a tsakiyar fadar jihar Taraba, ko a tuntuɓi shugaban makarantar Malam Abdulmajid Khalid don samun wato damar shiga makarantar tamu wacce ke da fitattun malamai. Sai kun zo.
Mushakata Film Industry Jalingo ta sake hange mikiya ta kinkimo muku sabon labari mai suna Yaro da Gari. Yaro da Gari fim ne wanda yake true love story, ba kirkirarren labari ba. Yaro da Gari fim ne da ya samu rubutu daga nagartaccen marubucin nan, marubucin Ruhina, shine ya sake ɗauko muku wannan labari mai suna Yaro da Gari.
To, ni ba zan wuce kasuwa ba.
Mai gida haka?
Na son zan je kasuwa, kin ga rana ya tafi.
Eh, haka ne.
Haka ne.
Eh, to mai gida, ina buƙatar mu yi magana da kai. Da na ga kana da uzuri ne, shi yasa na ce bari in haƙura idan ka
A to, ai dole. Na isa wani yawo.
Ke ce ruhina.
Ina son mu yi magana akan Mufida. Ta ce Muktar zai turo iyayensa.
To. Ai, ba zai yiwu ba.
Kamar me?
Saboda ina talaka, in sake ɗaukan ƴata in ba da talaka ɗan uwana, ba zai yiwu ba. Kina ganin yadda nake ta fama da kuɗin haya. Eh?
Mai gida kenan. Da mai kuɗi da talaka duka Allah ne ya yi.
Ba zai yiwu ba in ɗauki ƴata in ba da talaka ɗan uwana. Kuma ki sanar da ita, ki faɗa mata, ki jawo hankalinta, ki gaya mata cewa ni fa ba zan yadda ba. Kuma ba zai taɓa yiwuwa kawai.
Mai gida, kana ganin hakan ba zai jawo matsala ba?
Ba wani matsalan da ya, ƴata ce. Wani matsala zai ja? Kin ga yanzu kina ta ɓata mana lokaci ba kan abin da za mu samu wani ƙaruwa ba. Zan tafi kasuwa. Ni kan sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ɗan jagaliya. Ɗan jagaliya.
Na'am, Hajiya.
Taho yanzun nan.
Kika ce Hajiya?
Matsala ta da kai kenan. Kullum dai ba za a gane maka, sai ka zo kana nan kullum a cikin rashin kwanciyar hankali, a cikin buge. Bari in ba kuɗi ka siyo min kayan miya.
Yana da sunan shi.
Ga shi wannan 20,000. Kar ka ɓata lokaci fa. Ka siyo min tattasai, yakuwa da alayyaho yanzun nan ka kawo min. Yanzun nan fa. Za a gane maka kullum. Kullum dai ba a gane ma rayuwanka canji.
Ka je, Allah ya kiyaye, ka dawo mun.
Kika ce?
Ina son ka haɗa ni da Hajiya Ladi ne.
Wata hajiya ke?
Hajiya Ladi.
Hajiya Ladi uwar barayi za ki ce. Ok. Me ke tafe da ke?
Ina son dai a ɗan taimaka min da aiki, wanke-wanke ko su shara haka.
Ok. Kin san kafin da ke sai na miki screen. Kin gane ai? Ok. Ɗan juya mu gani. Ok, dar ne. Zo ni mu shiga ciki.
Aure kuma? Mufida aure? Wannan wani irin mafarki ne? Waye ne? Wa ke buga min ƙofa?
Ke ce ruhina. Ruhina.
Ba Muktar.
Kai ne?
Wallahi, na sai bacci kake ta yi ne.
Wai shin da gaske ne Mufida ta yi aure?
Aure kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Wa ka baka labari?
Ina kwance tun ɗazu sai mafarki nake ta yi Mufida ta yi aure.
Kai, wannan mafarki ne dai kawai. Amma babu zancen aure gaskiya.
Gaskiya ban yadda ba. Kawai yanzu bari in shiga in canja kayana in zo mu tafi gidansu. Ka jira ni ina zuwa.
An ba matsala. Hai. To, yau dai na ga wani abun mamaki. Mutum wai mafarki zai yi, amma gaba ɗaya hankalin shi, gaba ɗaya lissafin shi sai dagule. Wai yana magana wai aure.
Mary, zo ki motsa min miyan nan. Ya yi ko? Wai kai tun ɗazu sai yanzu kake dawowa?
Hajiya, kin yi baƙuwa.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Daga ina? Ina aiken da na aike ka?
Hajiya.
Ka mun magana, ina aiken da na baka?
Mun haɗu da ita a hanya.
Ita wace ce?
Sunanta Fatireza.
Fatireza.
Eh.
Baiwar Allah, daga ina?
Ina yini, Hajiya?
Lafiya ƙalau.
Daga Iware nake.
To, Iware garin makara.
Ka gama shirye-shirye?
Wallahi na gama. Mu je ba?
Eh, mu je, amma ni ma zan biya ta gidan canza kaya.
Ba damuwa.
Ka sa jumper, ni ma ya kamata a ce na sa jumper. Ko ya?
Haka ne. Ba matsala.
Me ke tafe da ke?
Hajiya, na zo ki taimaka mini ne da wanke-wanke, shara da
Gaskiya ni yanzu ban da wani aiki zan ci zan baki, yi haƙuri. Sai dai zan na baki abin da zaki ci. Ina da ma'aikata, baiwar Allah. To, ina da sharaɗi. Kina ji na ko? Sharaɗi na farko shine ki kama kanki a matsayin kin zo nema abin da ki rufa asirin kanki da shi. Na biyu kuma shine Ban da reni. Ban da reni fa. Ki nuna cewa kin zo abin da za ki samu ɗin da rufa asiri kanki da shi. Na uku, ba na buƙatar faɗa da kwastomomi. Kina ji na? Ki dinga ɗaukaka mutane, ba na buƙatar tashin hankali. In kin riƙe wannan fa, shi ke domin kin nuna min cewa kina girmama mutane, kina rufa asiri. Haka wannan ma abokin sa. Kina ji na ko?
Na gode, Hajiya.
Allah ya rufa mana asiri.
Layin ta kashe.
Kada fa a ce fa mafarkin da kai fa ya zamto gaskiya ne.
To gashi nan ka gani.
A gaskiya in dai hakan ya kasance, gaskiya ina tausaya maka abokina, halin da za ka shiga.
Abokina, ina son Mufida sosai.
Ni ma shaida ne.
Matuƙar son ta sosai.
Gaskiya ni ma shaida ne.
Kuma ka ga mafarkin da nan gaskiya dole kawai na zo gidansu ne. In ban kalle ta ba hankali na bai kwanta ba.
Ga layin ma gaba ɗaya babu yara. Yauwa, ga can yaro ma yana zuwa.
Okay. Allah zo mana. Lafiya, ya kake? Sannu ko? Allah, shiga gidan nan ka ce ana sallama.
Ya, Mufida mata
Ta yi aure? Kai dai kamar wasa kake. Da Allah shiga dai, kowa ka samu a cikin gidan ka ce ana kiran Mufida.
Ilimi gishirin zaman duniya, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Zuwa da kai ko ya fi saƙo, in ji ɗan Hausa. Ina iyaye ko ɗalibai da ke son samun wato ilimin kiwon lafiya da kimiyya da fasaha? Ku garzayo farfajiyan Kwalejin Kiwon Lafiya, Kimiyya da Fasaha, wacce aka fi sani da Mwanshat College of Health Science and Technology, Jalingo, don samar da ingantaccen ilimi kan kiwon lafiya, kimiyya da fasaha. Kuna iya garzayowa kai tsaye makarantar wacce ke lamba 2 kan hanyar Mafindi daura da Barde Way, ko in ce PDP Roundabout, a tsakiyar fadar jihar Taraba, ko a tuntuɓi shugaban makarantar Malam Abdulmajid Khalid don samun wato damar shiga makarantar tamu wacce ke da fitattun malamai. Sai kun zo.
Kana zuwa? To, na gode ko? Madalla, na gode.
Gashi an ɗau lokaci sosai neman auren mu da ke na rito.
Soyayya ce cikon buri na riƙe alƙawari.
Amin wa alaikum salam.
Ku ne kuke sallama?
Eh, ƙwarai ma kuwa. Aiki yaro ya je kira mana Mufida, yake cewa an yi aurenta. Yake cewa shiga dai kowa ya samu a cikin gidan ya ce ana kiran Mufida.
Bata faɗa maka ba?
An yi aurenta? Daman bazawara ce?
Eh mana.
Da Allah, me sunan ki fa?
Mufidatu Munawwara.
Da Munawwara ke. Da Allah, zan iya samun lambar
ta? Haba malam, sai ka ce ba musulmi ba, a ce maka mutum ya yi aure ka ce a baka layin wayanta. Lambar waya na kuma? Da farko ka tambayi na yata, yanzu kuma nawa? Anya kuwa lafiya?
Wato baiwar Allah, lafiyan ne ya kawo haka. Sannan kuma alkhairi ne ya kawo haka. Taimaka ki bani lamba.
Layin waya na. Bari in taimaka.
Gaskiya mata ba su da amana.
Mun gode.
Good afternoon, students. Okay, our today's topic is components of computer. Computer have two components. We have the computer hardware and we have the computer software. Ma'ana ita na'ura tana da ɓangare guda biyu, wadda a turance muke kira hardware and software. Amma a wannan darasin za mu ɗauki ɗaya daga ciki, ma'ana hardware. In an ce hardware, a hardware are the visible and the touchable parts of the computer. The visible and the touchable parts of a computer. Ma'ana shi hardware yana nufin wasu abubuwa ko ɓangarori na na'ura wadda za ka iya gani kuma wadda za ka iya taɓa. Wasu daga cikinsu sun haɗa da monitor, wato wannan akwati mai gilashi wanda ake iya ganin hotuna a cikinsa, wanda yake da ƙiran talabijin a taƙaice. So ina ganin zan tsaya a nan, za mu ci gaba a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. I hope I have communicated. I hope I have communicated.
Yes, sir.
Okay. That's good. We call it a day. Inshallah, we are going to meet maybe next week so that we continue from where we stop. You are welcome.
Ban ji daɗin wannan abu ba.
Abokina, ka san da cewa dole za ka ɗau kaddara?
Kaddara? Kaddara? To ni ban san wani kaddara ba. In dai akan abun da ka ga ta min nan, to ni na san me zan yi akai.
Amma ka san da cewa duk wani mumini Allah na jarabtan shi da jarabawa?
Haka ne. Amma ta san da haka za ta min haka?
Haka ne kam. To ai ba hakan ne yake nuni cewa ba namiji da mace da bambanci.
Da Allah dakata. Duk maganan da zaka gaya min kar ka sake kawo min, in dai irin wannan magana ne to za mu iya ɓata da kai.
Amma ka san wani abu ne? Ka san da cewa ni ma ban gamsu da wannan al'amari.
To amma shine kai fa ka ga me ya faru, amma kai kake furta irin wannan magana da kake faɗa. Wai in yi haƙuri, wai in ɗau ƙaddara.
Amma fa ka sani da cewa ba kaddara mutum ba dole shi ne sai ta riske shi.
Gaskiya ni maganan kan nan kawai.
Ka ji mana, yanzu ni bari in je ta majalisa. In je in kira Karima. In je in ji garantin magana. Wannan kawanta ne ko kanwanta ne? Don na ji sunan su ma kamar haka iri ɗaya.
Haka ne.
Zan je in ji garanti a can. Saboda daman da tare muka san su. Kuma duk wani abun da ya faru tsakanin su za mu ji komai. Yanzu kai kam bari in je ta wurin.
Ba damuwa.
Na san kai yadda ranka yake ɓace nan, ba za ka je majalisa ba.
Gaskiya raina ɓaci. Don daga nan ma kawai ni ban san ma yanda zan yi ba.
Kai kam zan zo anjima.
Ba damuwa kai kam. Ba damuwa.
Assalamu alaikum. Woman leader namu mai capacity. Ya gajiya, ya aiki, ya shinguloli, ya rayuwa? Alhamdulillah, masha Allah.
Woman leader, to ke kin aiko kin ce za ki zo kuma baki samu zuwa ba har yanzu. Gashi jibi zan yi tafiya kuma zan bar gari. Eh, to ya kamata ki zo mu haɗu ai. Kin ga jibi zan yi tafiya insha Allah. To shikenan, ba damuwa. To shikenan, masha Allah, na gaishe ki sosai. Wannan sai na ji. Zai iya.
Ustaz ya zo wurinka da
Ustaz? Ustaz. Yau kuma ustaz ne a gidan nawa? To ba damuwa, shigo da shi. Shigo da shi.
Wallahi ina faɗa miki, kin san ƙawata da rawar
Auren ku? Yaushe suka haɗu ne haka? Har ya rikice haka?
Yanzu dai wata 2.
Oh, to kashedin da zan miki shine kar ki kuskura ki bashi namban ta, dan ya sha alwashin cewa sai ya neme ta ko ta halin ƙaƙa. Sai da na rarrashe shi fa da ƙyar yanzu suka bar ƙofar gidan.
Kashe kashe ma, ga abokinsa na kira na, bari idan muka gama zan kira ki. Zan zo gidan same ki. Salamu alaikum.
Barka da warhaka.
Yauwa, barka da ya kike?
Lafiya kalau.
Ya gajiya?
Ya bara ki ji murya ta haka ba, kuna ɓoye mana wasu abubuwan da suke faruwa.
To haba baby, kamar yaya kenan?
Kamar dai yadda kika ji a bakina, ki zo mu haɗu da ke a inda muka saba haɗuwa.
To gani na zo.
Wani ma kira muna da kira ne ma tun ɗazu. Okay. Muktar ne ma fa.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Gashi. Ustaz, zauna.
Ya Ustaz. Bismillah mana, ga wuri. Ya Ustaz. Ya aka yi ne Ustaz? Ya gajiya? Alhamdulillah. Ya shi ya rayuwa? Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina son zan zo, zan zo, zan zo, amma ka san rayuwa, man tasha illa
To sai a hankali ya za a yi. Iya, ba mun ko? Ya Ustaz.
Ya Hujjaj.
Ya aka yi ne?
Na ce bari in ɗan zo mu gaisa, an kwana biyu ba haɗu ba.
Haka.
Wallahi wato ɗan ainihin ɗan matsala aka samu na iyali. Mun ɗan samu karuwa yanzu.
Haka. Masha Allah. Wani iri muka samu?
Mun samu ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Kuma mun suna asibiti.
Masha Allah.
Kuma irin ɗan abubuwan da aka rasa ba hakan nan. So ka ga yanayin yau ɗin ne, sai abubuwan ɗan scarce aka ce bari in ɗan wurinka. Za a ɗan samu ɗan wanda za a taimaka mana da shi.
Alhamdulillah. Ba dai na samu ta sauka lafiya ba. Yaro yana nan lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah, Ustaz. Insha Allah. Yanzu menene ake buƙata?
To magunguna ɗin dai abun da ba a rasa ba hakan nan na asibitin ne, ka san su ba a shiga da fita hakan nan.
To ba damuwa. Ba damuwa. Insha Allah za a dubi abin da ya kamata kuma za a yi insha Allah. Ustaz, kai namu ne ai. Ba damuwa. Insha Allah za a san me za a yi. PA! Ina so ku tafi hospital tare da Ustaz. Duk wani bill da aka rubuta mishi, da Allah ka ɗauko ka zo ka kawo wa manaja. Zan kira manaja yanzu, za a yi abin da ya kamata.
Ba komai.
Ka san Ustaz yana da matuƙar muhimmanci a tattare da
Za a yi yadda ka ce.
Sai na ji daga gare ka. Masha Allah. To, masha Allah.
Allah sa a mizani.
Masha Allah.
Mizani, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Ruhina.
Ke kin san ƙawarki za ta yi aure. Shine baki sanar da ni ba?
Wallahi abin ya zo mana unexpected. Ni ma kaina ban sani ba. Sai ji ne kawai an yi aure.
Kin san halin da kuka sanya abokina ko?
Abu ne ba yadda muka iya.
Amma dai ina fatan dai ni dai hakan bai zai kasance da ni ba.
Kar ka yi tunani.
Saboda zuciyata tana da rauni.
Insha Allah.
Ban san halin da zan tsinci kaina ba.
Insha Allah babu abin da zai faru tsakanina da kai.
Ok, to shi kenan tun da haka kika faɗa. Bari in je don ɗazu muna call da ke ma ya kira ni. Bari in je in ji menene ya kira ni da shi.
Ba damuwa.
Ruhina, ruhina.
Okay. Good afternoon, students. Tare da fatan kowa ya zo lafiya kuma kun shirya tsaf don mu yi karatu ko? So, na riga na muku alkawari dama cewa za mu dawo computer room a wancan sati na gaba, cewa za mu zo mu gabatar muku da robotic studies. Domin amfanin karatun kwamfuta shine ka san yadda za ka yi amfani da shi, domin kusan komai a rayuwa yanzu ya koma ana amfani da kwamfuta. An gane ko? So, yau ɗin nan za mu yi bayani akan abin da yake board, shine inventive robotic debut on AI integration. Abin da ake nufi a nan shine yadda za a yi amfani da mutum-mutumi don ci gaban al'umma. An gane? Wannan shine misalin mutum-mutumi da kuke gani yanzu. Wannan yanzu haka suna magana ne a junansu. Kuma an fara amfani da shi wurin harkoki na ilimi kamar yadda muke magana a nan, kamar yadda na faɗa muku wancan sati. Yanzu haka AI, robotic studies ɗin, ko in ce robot zai iya karantar da kai ba tare da ma ka samu malami kamar ni ba. Kawai abin da kake buƙata, ka tambayi, ka yi tambaya daidai da abin da kake buƙata. An gane ko? So, amma kar ku manta, last week mun karantar da ku, mun kuma yi tambaya. So, yau na yi introduce naku ne kawai akan robots, mutum-mutumi. Domin kwamfuta, na san Malam Lamarana Cigoro yana karantar da ku akan menene kwamfuta, yaushe aka fara kwamfuta, menene amfaninsa. Sati da ta gabata ma mun yi magana akan amfanin kwamfuta, musamman kan yaƙe-yaƙe da ake, yadda mutane yanzu ba sa fita yaƙi sai mutum-mutumi. An gane ko? To, sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, kamar yadda na faɗa, rukunin ca, wato group C, za su zo su yi nasu presentation. Bayan sun gama tukuna za mu yi tambayoyi. An gane ko? Alright, good luck and see you next. Thank you. Bye bye.
Abokina, abun da na zo in sanar da kai shi ne, ke yawaita zuwa wurin ka sakamakon ni ma na samu admission a ABU Zaria. Don maganar da nake maka nan ma gobe zan ɗaga. Abun bakin ciki na kuma abun takaici na, zan rasa abokina na ɗan wani lokaci. Amma fa duk da cewa na tafi can fa, ba wai na yada kai ko wannan ba, za mu ke yin waya. Sa'i da lokaci kuma na shigo zan zo same ka.
To, masha Allah. Aboki, ba abun da zan ce sai dai in ce na gode, kuma zan mana fatan alkhairi dukanmu. Ubangijin Allah ya kai ka ABU Zaria lafiya, kuma Allah ya sa mu gama makarantar nan lafiya.
Amin, amin. Na gode da addu'ar da ka min, amma kuma bari zan maka wani tuni game da yarinyar nan. Ka wasar da ita, ka cire komai a cikin zuciyarka.
Eh to, haka ne. Amma ka san cewa ni ma akwai ƙudurina.
Amma ka san wani abu ne? Inda a ce ni ne Mufida ta nema, a danginsu.
Ni baran sake, baran yarda ma in sake ma yarda da wata.
Kai baka san abin da ke cikin zuciya na. Zan gaya ma kuma za ka gane sai.
Mushakata Film Industry Jalingo ta sake hange mikiya ta kinkimo muku sabon labari mai suna Yaro da Gari. Yaro da Gari fim ne wanda yake true love story, ba kirkirarren labari ba. Yaro da Gari fim ne da ya samu rubutu daga nagartaccen marubucin nan, marubucin Ruhina, shine ya sake ɗauko muku wannan labari mai suna Yaro da Gari.
Kai, kun san me yasa na tara mu a wannan wajen ku? Kun ji labarin ɗan mama?
Muna dai jin labarin shi, amma ku
To shi ne zai zo.
Amma
Kun san wani yaro da ake cewa Yaro da Gari, abokin tafiyar manya?
Wa kenan?
Inkiya Ɗan Mama.
Wa ya san inda ya samo kuɗi? Kawai lokaci ɗaya kawai yaro yana ɗaga mutane da
Kai, kai, hasidin idza hasada.
Ƙwarai ma kuwa.
Kun ga wa'incan motocin? To ai shi ne ya zo.
Amma ya yi ya san shi ne ya zo?
Wai shi yaron nan kan wai yaushe ya samu wannan kuɗi da har yake wani gittawa da motoci haka yana raɗa cikin al'umma
Ka kai matsala ka kenan dama. Haka da ta riga ta ma rasa a zuciyarka.
Ah, ɗan
Lafiya. Kana ji? Ka ga bawan Allah nan da kake gani? Kuɗinsa.
Dan mai zo daga
Fila yake sayarwa, yana tallan fila, ya sayar da fila a Abuja. Sannan kuma kasa Abuja akwai Abuja Connection. Ga manyan Najeriya.
Ba tare numfashi na gaba.
Yawwa.
Magana waye kuna yi?
Muna magana Ɗan Mama kenan.
Kar ka ce Dan Maliki namu nasi.
Shi shi muke magana kai.
Dan Maliki kuna magana
Ko kuka san Dan Malikin ku? Ni ban san shi.
Shi Dan Maliki namu ne, kuma ko me zai fita shi za mu zaɓe shi.
Na gayyace ka ne ba don komai ba. Sa maganganun da nake ta ji ne, ka gani ina harkan kasuwanci na, amma mutane suna ta faman cewa in shiga harkan siyasa. Shi ne ce bari nemi shawarinka. Kai ya ka gani?
Aboki, bare wuce irin taimakawa al'umma da kake yi shi yasa suke bukatan ka fita siyasa ba. Kuma ina ganin fitan siyasa ma ai zai taimaka wa mutane da dama, saboda za ka samu influence da za ka taimaka wa jama'a da dama ta wannan harka.
Bari ma ku gani takun farko. Sunana Farida, kai kuma fa?
Kai, guys, kuna ga yarinyar nan? Karanta fa ya kama damisa.
Amma dai baka da girman kai kamar yadda mutane suke faɗa.
Jamama sentimental, daure kai waras da idanunka domin ganin wannan fim mai suna Yaro da Gari. Yan wasa sun hada da Abubakar Bello, wadda aka fi sani da AA Lara, Abdulhamid Muhammad Inkiya, Malam Zilaidu, Amina Solomon, Farida Bonanza, Aisha Sifi, Maryam Goldin, Zainab Z, Muhammad Sambo, wadda aka fi sani da Kawo, da Zainab X Goldin, gami da Aminu Dan Mama, Bashir Idris ya